إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام دورا كان درسمنا تفسير القرآن من جرمى أتشكين سورة الغاشية. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 16. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da ni'imomi na gidan aljanna ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai. Da farko Allah ya yi bayani game da yanayi na tashin alƙiyama da kuma yadda mutane za su samu kansu a filin alƙiyama ranar alƙiyama. Akwai wujuhun yawma idin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya. An tashi a hagunce kenan, tashi bai yi kyau ba, tashi ya yi muni, sakamako ba a dace ba. Sai Allah ya ambaci ɓangare na biyu, ɓangaren waɗanda ku kashe wannan fanka, ɓangaren waɗanda suka yi imani suka yi kuma kyawawan aiki. Allah ya ce wujuhun yawma idhin na'ima lisaiha radiya fi jannatin aliya la tasma'u fiha lagiya, da dukkan sauran sifofi da Allah ya ambata na abin da za su ribata. Duk dabaran mutum ba zai wuce ɗayan biyun waɗannan matsayi ba ranar alkiyama, ko dai wadda ya dace ko wadda ya yi asara. Hatta waɗanda suke samun kansu a tsaka-tsakiya, ashabul a'raf, su ma ƙarshe Ubangiji yakan haɗa su da 'yan aljanna ne. Saboda ka gida biyu Allah ya yi a lahira, akwai wuta akwai aljanna. Dukkan waɗannan bayanai da Allah ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantas da shi wa al'ummarsa, mutanensa wadda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba. To amma dai hakan bai sa kafirai sun gaskata ba, suka ƙaryata, suka juya baya, suka ce dukkan waɗannan ababa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata musu tatsuniyoyi ne kawai. To ɓangare na uku, Allah sai ya ja hankalinsu da waɗansu ayoyi da suke bayyanar da ƙudurar Allah akan kowa akan komai.
Halittu da Allah ya halitta, irin sama, irin ƙasa, irin duwatsu da dai abin da ke kewaye da bayi. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Allah sai ya ce, afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat? Allah ya ce to ba za su yi dubi ba zuwa ga raƙumi, raƙuma yadda aka halicce su. Yana daga cikin abu na farko da balarabe ke buɗan ido da shi a rayuwarsa shine ya ga raƙumi. To Allah sai ya fara jan hankalinsa a kan raƙumi. Wato shi Allah yana daga cikin kaɗaitakarsa da buwayarsa, yadda ya gagari kowa ya gagari komai, duk abin da zai nusar da kai shi akan al'amarinsa za ka samu yana jan hankalinka ne zuwa ga kaɗaitakarsa shi kaɗansa. Shi yasa ba wanda zai yi karatun addini a bisa haske na Alƙur'ani da sunna, a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, kuma ya dawo yana shirka da Allah, ba zai yiwu ba. Yanzu idan ɗan siyasa ne yake so ya gamsar da kai, ya ja hankalinka zuwa gare shi, to sai ya yi ta lissafo muku irin abubuwan da ya muku. Watakila ya yi titi, watakila ya yi wutar lantarki, watakila ya sa muku sola, watakila ya muku kaza, ya muku kaza. Kaga duk abin da zai ambata muku ya muku nan, watakila a wata jiha wani ma ai yayi. To shi Allah in zai nuna ya maka, sai ya zo da abun da duk duniya ba wanda ya taɓa yi kuma ba wanda ya isa yi. Sai ya nuna maka abun da ya yi ko ya yi maka wadda ba a taɓa yin wani ya yi ba, kuma ba wadda ya isa ya yi, shi kaɗai ya kaɗaita da wannan abu. Shi yasa duk wadda ya san Allah cikin sunayensa da sifofinsa ba zai haɗa Allah da wani Allah ba, domin Allah shi kaɗai ne a cikin sifofin nan kuma shi kaɗai ne a cikin sunayen. Allah sai ya ce, afala yanzuruna ilal ibili kaifa kulikat? Allah ya ce to ba za su yi dubi ba zuwa ga raƙuma, raƙumi, yadda aka halicci raƙumi. Allah ce ka zauna ka yi nazari ka kalli raƙumi. Ai su kam a cikin raƙuma suke rayuwa. Allah ce to ku zauna ku kalli raƙumi. Ba wani aiki za a ba su wadda za a ce sai sun je sun yi assignment a wani gu ba. Wataƙila raƙumin ma suna cikin gidansa ko yana da su. Kaga ba wahalan ya dubi waɗannan ayoyi da suke tattare da raƙuma. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin abin da Allah ya yi wa bayi na waɗannan dabbobin ni'ima, musamman raƙumi, shi ne abin da za a hau a yi tafiyar ɗebe shakku a kansa. Za a ɗora mishi kaya, kayan da peacock za ta ɗauka, raƙumi zai ɗauka yunƙure tashi shi. Shi ne wadda zai iya shafe kwana 10 a cikin sahara bai ci ba kuma bai sha ba. Fatarsa za a je mai a yi tanti kaima da shi, irin wadda in waje ya yi waje a shimfiɗa a kafa a shiga a kwana, in an gama buƙata a naɗe a tafi da shi. A yi salka da fatar, a yi takalma da fatar, a yi jaka da fatar, sannan gashin a yi kayan sanyi da gashi. A yanka a ci naman, a kuma tatsi madara a sha, a kuma yi magani da shi. Yanzu wadda ya maka wannan, akwai wadda ya isa yi wani daga cikin waɗannan? Ina jin a suratu Yasin Allah yake cewa awalam yarau anna khalaqana lahum
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Allah ya ce awalam yarau anna khalaqana lahum mimma amilat aidina an'aman fahum laha malikun. Allah ce ba za su yi nazari su lura ba. Allah ce su duba mana, anna khalaqana lahum mimma amilat aidina, mun halitta musu daga abin da hannayenmu suka aikata, an'aman dabbobin ni'ima, ga raƙuma, ga shanu, ga tumaki, ga awaki, fahum laha malikun. Allah ce su kuma mutane su suke mallakan waɗannan dabbobi. Wa dhallalna halahum, Allah ya ce kuma muka hore musu waɗannan dabbobin. Idan ba dun horewan Allah ba, kai kaga bujimi yayi kama da wadda zaka danne ka yanka? Horewa ce ta Allah. Allah kaɗai ya san iya ƙwaryar garin nan shanu nawa ake yankawa kullum, dubu nawa ake yankawa a Kano. Haka da a kaɗa su da safe, in ba don horewar Allah ba, mutum uku sun isa su kora shanu 100. Allah ce to ni na hore su. Wani ya je ya kaɗa zaki a gaban sama ba saboda ba a hore mashi ba. Wani ya je ya nemi damisa ko cita ya ce bari ya kama ya je yanka mana, sai dai a harbe shi. Allah ya ce wa dallalna halahum. Amma wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wallahi ni'ima ce. Faminha rakubuhum, Allah ce daga cikin waɗannan dabbobin kuke hawan waɗansu daga cikinsu irin raƙuma. Wa minha ya'kulun, Allah ce kuma ku yanka wasu ku ci. Walakum fiha manafi'u, Allah ya ce kuma akwai amfanoni masu yawa bayan ku hau, ku ɗora kaya, ku yanka ku ci. Walakum fiha manafi'u, Allah ce akwai amfanoni da yawa. Wa masharibu, Allah ce akwai madara da dakusha. Afala yashkurun, Allah ce bara ku mun godiya ba. Wannan manafi'u a suratul an'am Allah ce wal an'ama khalaqaha.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها يأكلون.
Na'am. Walakum jamalun hina turihuna.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
Allah ya ce wal an'ama khalaqaha. Allah ya ce wa'annan dabbobin ni'ima, Allah ya ce ni Allah ni na halicce su. Lakum fiha dif'un, Allah ya ce kuna da kare sanyi da ɗumama jikinku da su. Walakum fiha dif'un, kuna ɗiban gashinsu ku yi rigunan sanyi da shi don ba ma kanku kariya daga sanyi mai tsanani. Wa tahmilu athqalakum wa lakum fiha dif'un wa manafi'u, kuma akwai waɗansu amfanonin. Allah ce wa tahmilu athqalakum, sannan waɗannan raƙuma suna ɗauka muku kayanku ila baladin lam takunu balighihi, zuwa ga garin da ba za ku iya ɗaukan kayan ku kai ba ko ku kai kanku, illa bishiqqil anfus, face kun shiga halin kakani kai. Allah ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ka je ka ga yadda ake mara raƙumi lodi. Idan aka yi lodin aka gama lodin, idan ba don ƙudura ta Allah ba bai isa ya tashi ba. Idan ya miƙe wuyansa ya yunƙura sai ya ɗaga. Wa tahmilu athqalakum, Allah ce suna ɗauka muku kayanku ila baladin, zuwa wani gari, lam takunu balighihi, wadda ku ba ku isa wannan garin ba da kayanku, illa bi shiqqil anfus, face kun shiga halin kakani kai. Allah sai ce inna rabbakum la ra'ufur rahim.
Ubangijinku mai jin kai ne mai rahama, saboda kai hore muku su. Yana cikin manafi. A nan kuma suratul an'am yake ta wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم
Allah Allah gwani.
ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah shine ya sanya muku gidajenku ya zama wajen samun natsuwa. Ka je ka yi aiki, ka wuni a gona, ka wuni a ofis, ka wuni a kasuwa, to sai ka zo ka samu hutu a cikin gida. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Allah sai ya sanya muku gidajen tafi da gidanka. Allah ya ce daga fatun waɗannan dabbobin ni'ima. Fatar saniya ne za a je ne, fatar raƙumi ne za a je ne a gyara, a ɗinke, sai a yi tanti da shi. Tastakifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Allah ce kuna ɗauka cikin sauƙi lokacin da za ku yi tafiya. In tafiya ta yi tafiya sai a je a buɗe, sai a shiga a yi shimfiɗi a kwanta. Wa yawma iqamatikum, haka lokacin da za a yi zango nan ma sai a tsaya a kuma a buɗe a shiga a zauna. In za a tafi a buɗe. Yawma za'anikum wa yawma iqamatikum, lokacin tafiyanku da lokacin zangonku. Allah ce duka mun ba ku wannan ni'imar daga waɗannan fatun. To wannan ma misali ne Qur'ani ya bayar. Fatun yanzu Allah kadai ya san abin da ake sarrafa su da shi. Wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha. Allah ya ce gashin tumaki, gashin raƙuma, gashin awaki, asasan. Allah ya ce kukan yanke a yi kayan adon gida da shi da fatun duka na bukatun gidanku, wa mata'an ilahin, da abubuwan da za ku ji daɗi zuwa wani lokaci. Allah ce duk na sanya mu. To wannan yana cikin manafi'u. Wa masharibu labanan khalisan sa'igan lisharibin. Allah ce kuma in fitar muku da tacacciyar madara wadda ba surki ba garwayan wani dotti a ciki. To duk abin da muke faɗan nan wasa ne, Balarabe ya san sama da haka game da raƙumi. To Allah sai ce mishi ka tsaya ka kalli raƙumi mana. Wanda ya iya ƙera raƙumi kuma ka ce tayar da mutum in ya mutu ya bashi wahala. Ai tayar da kai kam in ka mutu ko a mafarki kana ganin photostat. Mafarki kawai mutum zai yi. A mafarkin ya ci gudu, ya yi escape da ƙyar, ya farka kuma a yanayinsa ka gan shi ya jirkita. So wannan bacci ma da ake tashi kai baccin wani abu ya faru ya ɗaga maka hankali, balle baccin gaske? Ka ce babu abin da zai faru? Wannan bacci da ake a tashi ma kakan yi mafarkin da ke ɗaga maka hankali, balle a ce kwanciyar ta gaba ɗaya ce? Akwai abin da zai faru. Allah ya ce to wadda ya yi irin wannan, Allah ya ce kuma ka yi kokonton zai samar da wuta da abubuwan da aka ambata game da wuta? Kuma ka yi kokonton zai samar da aljanna da abubuwan da aka ambata a cikin aljanna? Kaga ai duk wadda yake da lissafi ba zai musanta Allah ba, tunda ba a taɓa samun wani kamfani da ya ce shi yake yin raƙuma ba. Bare ka ce an samu saɓani. Sannan kuma baka isa ka ce raƙumi neto ne kawai ya yi shi ba. Ba wannan magana. Ba wannan magana. To Allah ya ce ku yi dubi zuwa ga raƙumi. Allah sai ya ce wa ila sama'i kaifa rufi'at. Allah ya ce kuma Ba za su yi dubi zuwa ga sama yadda aka ɗaga ta ba? Yana daga cikin manyan ayoyi da Allah ya bayyanar wa bayi shine tsayuwan sama da ikon Allah da ya bayyana a halittar sama. La ilaha illallah. Yana daga cikin abun da sama ya bayyana tattare da ita na kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, tsayuwarta ba abin da ya riƙe ta. La ilaha illallah. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawna.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يفصل الآيات يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Na'am. Allah ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Shangidi ya ce bighairi amadin kama tarawnaha. Yadda ka ganta ba gwafan haka Allah ya tsine ita. Yumsiku samawati an taqa ala al-ard.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula wal arda an tazula. Allah ya ce ni na riƙe sammai da ƙasai kar su zirɗe, kar ƙasa ta goce, kar sama ta rikito. Sai ya ce wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, ai ma amsakahuma min ahadin min ba'dihi. Allah ce yanzu sama in za ta rikito, Allah ce me kuka tanada da zai tsare muku ita? Har yanzu a harkan technology ba a tanadi abun ko ta kwana na sama in za ta rikito ba. Wala in zalata, Allah ce sama da ƙasa in za su zirɗe, in amsaka huma min ahadin min ba'dihi, Allah ce wala ba wanda ya isa ya riƙe muku su bayan Allah. Amma saboda Allahn Allah ne, ka fi tsoron rufin gidanka akan sama. Ita sama ba ta da gwafa, amma ka fi amintuwa da ita akan rufin gidanka da ko ta ina aka sa filas. Almuhaiminu ke. Rafa as-samawati bighairi amadin tarawna. Allah shi ya tsaida sama ba tare da wani gwafa ya riƙe ta ba. Yadda ka ganta nan haka ya tsaida ita, haka ya tsaida ita, kuma haka ta tsaya tsawon miliyoyin shekarun nan haka take. Yana daga cikin ayoyi da ya bayyana game da al'amarin sama shine watan jimawanta da ingancinta. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine ya halicci sammai bakwai, wannan saman wannan. Ita ma sama ta biyun ba a tokare ta da sama ta ɗaya ba. Allah ya ce, matara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taɓa ganin matsala a halittar Allah mai rahama ba. Allah ya yi halitta kuma ka ga wani correction? Allah ya ce babu. Duk abin da ka gani kuma kai in baka san hikimar ba, ilimin ne kawai bai bayyana maka ba, amma akwai hikima ko babu? Akwai. Wa ma utitum min al-ilmi Illa qalila. Allah ya ce abin da aka baku na ilimi dan kaɗan ne. Shi yasa har yau bincike ake yi, har yau gano abubuwa ake yi. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taba gani cikin halittar Allah mai rahama wata tangarɗa ba. Farji ilbasara. Haka ne? Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji ilbasara hal tara min futur. Allah ce ka dan daga ido ka kalli sama ko akwai wani gu da kaga ya taba tsagewa. Yadda kaga saman nan haka Annabi Adamu ya ganta. Haka ya ganta. Duk wanda ya wuce bai isa ya ce wai a zamaninmu mu saman nan ta wajen kudu kudu an taba zuwa aka gyara ta, haka take. Don Allah banda Allah akwai wanda ya isa wannan kira? Sun marji ilbasara karrataini. Allah ce kai ka sake fa ka yi ta maimaita dubi zuwa ga sama, ka lalle ka duk ta inda kake so ka leka. Yanqalibi ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce ganin ka zai gajiyu, ganin ka zai kaskantu ya gajiya, kai zaka ga ka daina gani dunu-dunu saboda tsaban kallo. Allah ce baka ga wata matsala a halittar Allah. Yana daga cikin aya da sama take da shi girmanta. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Girman sama din, duk gudun jirgi a ce a jet kaza yana gudu a cikin awa kaza, a cikin minti kaza, bai sai ce ya taɓa wuce sama ba. Wato ka duba faɗin saman, ka duba girman saman, ka duba duniyar da ƙasashen da ake taɗi, duka saman ta rufe kowa, kuma ba ta inda aka tokare ta. To Allah ya ce ya kamata ka ɗaga kai ka kalli sama, ka ga ikon Allah, ka ga wanda ya kaɗaita. An taɓa ja in ja da wata ƙasa ko wani kamfani cewa su suka yi sama ko ba su suka yi sama ba? Babu. Sai Allah ya ce wa ilal jibali kaifa nusibat. Allah ce da kuma duwatsu yadda aka kafe su. Allah ce su daga ido su kalli duwatsu. Mun yi wata tafiya daga Madina zuwa Jizan. Daga Jizan muka wuce Najaran. In kana jin labarin dutse, labari kake ji. Wato shi yasa zaka ji Alƙur'ani yana cike da maganan duwatsu. Zaka ga dutse, ganin dutse kawai hankalinka ya tashi. Ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Idan ka kalli dutsen, tsira yayi, in tsira yayi, wa zai ba da tarihin lokacin da yake ƙarami? Idan ɗauko shi aka yi, aka ajiye shi a gun, wa zai iya ɗauko wannan dutsen? Malam, dole ka sallama. Shi yasa ai daga cikin tambayoyin da suke ma annabi, wa yas'alunaka anil jibali.
يسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yas'alunaka anil jibal, suna tambayanka game da duwatsu, saboda yadda suka san dutse suke ganin dutse. Suka ce to in an yi tashin kiyama duwatsun nan ya za a yi da su? Saboda a tunaninsu wani abu ne da za su gagara. Kai dutse ai kana ganin shi sama sama ne. Faƙul, Allah ce ka gaya musu, yansifu rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheƙe shi ya narkar da shi. Yadda ka ga ƙanƙara yake melting, haka duwatsu da su yi melting su yi daidai da ƙasa.
Fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba gangara. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab.
جامدة وهي تمر مر السحاب.
Wa taral jibala, Allah ya ce zaka ga dutse ranar alkiyama, tahsabuha jamidatan, kai sai ka ɗauka a sandare yake yadda ka san shi za a iya takawa a hau. Wa hiya tamurru marra sahab, amma shudewa yake yadda gajimare, yadda kankara ke narkewa haka yake narkewa, sai ya zo ya yi lebur da ƙasa. Allah sai ya ce musu to ku daga kai ku kalli dutsen. Dutsen nan yana daga cikin mafakarsu. Idan yaƙe-yaƙe ne, in menene, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kogon Hira yake zuwa yake wannan zaman kafin a mai wahayi ba. Lokacin da suka fita za a bi su, ba kogo suka shiga suka ɓoye da Sayyidina Abubakar. Su sun san dutse. Allah ce ku daga ido ku kalli dutse. Waye zai iya muku wannan halittar? Jama'a muna fahimta? Wato kaga Allah lokacin da yake tabbatar da matsayinsa, yana tabbatar da matsayinsa ne da abun da ba wadda ya isa ya yi in ba shi. Shi yasa wallahi ba wadda ya asarar rayuwa kamar wadda yake tarayya ma Allah. Wa ilal jibali kaifa nusibat wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ya ce kuma ya sanya duwatsun nan a bayan ƙasa ne don kar ta dinga jijjiga tana tangal-tangal da ku. An kafe ta, shine wal jibala autada. Ba wani abu mai nauyi da ya isa ya taka ta a ce to ta waje kaza yana ɗan zirɗewa, can yana ɗagowa. Banda Allah akwai da ya isa haka. Allah ya ce wa ilal ardi kaifa sutihat, sannan ba sa yi dubi ba zuwa ga ƙasa yadda aka shimfiɗa ta. La ilaha illallah. Ka dubi yadda aka shirya ƙasa da yadda Allah ya shimfiɗa ta, da yadda muke rayuwa a kanta, da mu da dabbobinmu. Tsarin ya dace da kowa. A kanta za ku yi tafiya ku yi rayuwa, dabbobi su yi tafiya su yi rayuwa, komai ya yi tafiya ya yi rayuwa. Amma inda ɗan adam ne zai yi nashi, to da ka samu yadda za a yi wa mutane daban, yadda za a yi wa kaji nasu daban. Wallahi haka ne. Idan kana tafiya ba kamar toka ba ce, za ka taka, mota za ta taka, jirgin ƙasa zai bi kanta, jirgin sama zai yi gudu a kanta ya tashi, dabbobi da su yi tafiya a kanta. Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan.
الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa allazi ja'ala lakumul arda, Allah ya ce shine ya sanya muku wannan ƙasan, shi Allah zalulan sai hore ta ta zama horarriya. Duk abin da kake gani wallahi ba zai sarrafu ba in ba Allah ya hore shi. Shi yasa ya ce idan ka hau abin hawa ka yi addu'a. Alhamdulillahi alladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan abun da muka hau din, ba za mu iya sarrafa shi ba in ba don Allah ya hore ba. Ba zai yiwu ba. Mutum ya hau doki ya sukwane shi, ya hau raƙumi ya sukwane shi, ya sa shanu a gaba, ya hau mota, ya hau keke, ya hau abin hawa. Duka idan Allah ya hukunta wani abu zai faru, mutum da birkinsa ba birkin ne ya ƙwace ba, zai je ya daki abin da zai daka, sai kuma an zo a samun birki yana ci. Ka sani a lokaci guda kana tuka mota, kana kallon gabanka, kana kallon wancan miron, kana kallon wancan miron, kana kallon na baya.
Wallahi horewa ne na Allah. In lissafi ne, wallahi baka isa kai ba. Amma duk abin da zai gifta ta can kana gani, ta nan kana gani, kuma a lokaci guda kana kallon gaba, kuma miron da ke kanka shi ma kana kallon baya. Don Allah, in ba don horewar Allah ba zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To lokacin da ka hau, ka yi godiya ma Allah, ka yi addu'an hawa abin hawa, dabarar ka ba za ta tuka mota ba. To Allah ya ce ga nan ƙasa yadda ya shimfiɗa shi. Waɗansu harkan cin abincinsu kenan a harkan filaye. Akwai wadda ya yanka filayensa bayan ya sayar suka raba kuɗin da Allah ne? Haka ne. Ka ci abinci abinka ya hore ma. Eh, to amma kuma duk da haka mutum sai ce ba zai bi shi ba. Eh, Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allahu akbar. Fadhakkir, Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi wa'azi, ka tunasar. Innama anta muzakkir, iyakarka kai mai wa'azi ne kawai. Iya abin da aka ɗora wa mai da'awa ya yi kira. Bayi bayin Allah ne, ba bayinsa ba ne. Wahayi wahayi ne na Allah, ba nashi ba. Abinda Allah ke so ka ƙulla alaƙa tsakaninsa da bayinsa, in kai wannan aikin kai kuma zai biya ka. Amma bayi ba naka ba ne, wuta ba taka bace, aljanna ba taka bace, addini ba naka ba ne. Fadhakkir innama anta mudhakkir, kayi wa'azi, iya aikinka wa'azi. Fa innama alaikal balag wa alaina alhisab. Allah ce iyakar abin da muka dora maka isarwa, wa alaina alhisab, mu kuma hisabi yana kanmu, inji Allah. Kai dai gaya musu, isar musu da saƙon Allah, mu kuma da mu yi hisabi ma kowa. Wa ma alar rasuli illa albalag. Allah ce ba abin da muka dora wa manzo sai isar da wannan saƙo. Saboda haka abin da ke kanka isarwa, abin da ke kanka isarwa. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ce kai ba mai tilastawa ba ne a kansu, baka da ikon ka ɗauki mataki akan wadda bai bi ba. A'a, nan kuma sai dai in wadda dama hakkinka ne ka kula da shi, ‘ya'yanka ne, iyalanka ne, wani wadda yake ƙarƙashin kulanka ne, to wannan. Amma tsakaninka da mutane yi musu wa'azi. Fa inna ma alaika albalagu wa alaina alhisab. Wa ma anta alaihim bijabbar. Allah ce ba mu sa ka mai tilasta ma wani ba. A wani ko Allah ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Walau sha'a rabbuka, inda Ubangijinka ya ga dama, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da dukkan mutanen da suke duniya sun yi imani. Hikima ce tashi, tsari ne nashi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alu. Sai Allah ya ce wa annabi afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Yanzu kai zaka iya tilasta wa mutane har su yi imani? Ba sai yiwu ba. Zukatan mutane a hannun Allah yake. Duk dabarar ka baka isa ka juya zuciyar wani ba. Iyakaci bayanin nan, iyakacin bayani.
Wani abin da za ka faɗan wallahi sai ka mutu yadda da shi. Wani kai in ka faɗan ba zai yadda ba, wadda ya ji ne in ya mai bayani sai ya yadda. Haka ne ko ba haka ba? To iya abin da aka ɗora maka kawai bayani. Lasta alaihim bi musaitir. Annabi Salihu ya ce wa ma ana alaikum bi Hafiz. Annabi Shu'aib, wa ma ana alaikum bi Hafiz. Ya ce ni ba mai gadi ba ne, ba a sa ni kiwon ku ba. Ka tsaye da sallah, ka kiyaye sallolinka, ka kiyaye tauhidinka, ka kiyaye sunna, ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza. Shikenan an sauke nauyi. Ka yi ba ka yi ba wannan kuma kai da Ubangijinka. Allah ya ce illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juya baya ya kafirce. To wanda ya juya baya ya ƙi ya kafirce, yanzu dai ka dubi irin abubuwan da Ubangiji ya kafa hujja da su akan kaɗai ta kasa. Da wani dalili za ka yi musun waɗannan abubuwa da aka ambata? Ba wani ne ya ce shi ya yi ba, balle ka ce an rikita ka. Balle ka ce an rikita ka. Yadda rayuwa take gudana, ka kalli tsarin da Allah ya ɗora rayuwa a kai. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a ce ba wanda ya samar da wannan tsarin ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To Allah ya ce illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juya baya ya kafirce. To wanda ya juya baya ya kafirce, fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar, Allah zai mishi azaba mafi girma. Ya zama shaqi ke, la yaslaha illa al-ashqa. Ya zama shaqi. Ba wanda ya fi zalunci kamar wadda za a tunasar da shi ayoyin Allah ya bijire. Kamar wadda za a tunasar da shi ayoyin Allah ya bijire ya kafirci. Allah ya ce fa yu'adhibuhu Allah al-azab al-akbar, Allah zai azabtar da shi azaba mafi girma. Allah ya tsare mu. Inna ilaina iyabahum. Allah ce zuwa gare mu makomarsu take, gunmu da su dawo, in ji Allah. Kowa ya gama zirga-zirgansa, Allah ce zai zo ya same ni. Shine ma'anar inna rabbaka labil mirsad. Allah ya ce ina jiran kowa. Allah na nan a madakata yana jiran ka. Duk abin da za ka yi, ka gama shaye-shayenka, ka gama bushe-bushenka, ya ce yana jiran ka. Eh, shine inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa. Duk ka gama, inna ilaina iyabahum ke. Duk abin da kai nan kai ka gama. Allah ya ce ina dakonka. Za ka koma ko ba za ka koma ba? Koma. Wata rana duk wannan labarin ya wuce. Duka ya wuce. Amin. To shi yasa ita rayuwa lissafi ake mata. Wala duk dabaranka baka isa ka fita a sunnar Allah ba. To amma shi mai hankali, dama hankali a yaren musulunci shine abun da ya maka jagora zuwa ga dacewa. Dalilin da ya sa yaro za a ce mishi bayi da hankali, za a iya tura shi makaranta ya ki tafiya makarantar ya je ya ta wasa. Saboda bayi iya gane bambanci tsakanin wasa da karatu. Ibnul Qayyim ya ce, kuma ko da mutum zai iya bambance tsakanin wasa da karatu, ya san karatu ya fi wasa, in kuma ya gagara tafiya karatun har yanzu bayi da hankali. Abubuwa ne guda huɗu su suke mai da mutum mai hankali. Abu na farko, ya iya bambance abun da zai cutar da shi daga abun da zai amfanar da shi. Ya iya bambance abun da zai cutar da shi daga abun da zai amfanar da shi. Yanzu kaga yaron da ya tafi wasa ya ƙi zuwa makaranta, ai bayi iya bambance abu mai amfani da mai cutarwa. Ya ce to koda kuma kana da ƙarfin tunanin da za ka iya gane abu kaza Mai amfani ne, abu kaza mai cutarwa ne, amma ba za ka iya tursasa kanka zuwa ga mai amfanin ba, ba za ka iya tursasa kanka gujewa mai cutarwa ba. Ya ce har yanzu baka da hankali. Duk wanda ka gan shi da sigari a hannunsa, ya yadda sigari tana cutar da shi, to amma ba zai iya rabuwa da ita ba. To akwai hankali? Shi kansa ya yarda ba kyau, abu ne da zai taba mai mutuncinsa, abu ne da zai taba mishi addininsa, abu ne da zai taba mishi lafiyarsa. To amma ya gagara rabuwa da ita. Me bambancinsa da wadda aka tura shi makaranta ya tafi wasa? Babu. Ba wanke riga da guga da iya karya hula shine hankali ba. Hankali shine ka iya gane abu kaza zai cutar da kai, abu kaza zai amfanar da kai. Wannan kwanciyan kabarin Allah kaɗai ya san iya adadin wadda muka kai su suke kwanci. Ka san da gaske ne, ka san gobe ko jibi da a kai ka, amma duk abin da ake yi a kabarin ba abin da ka tanada. To akwai abin da da a fasa ne a kanka? Tambayar da za a yi don baka santa ba sai a fasa ma tambayar? Abin da za a maka in baka amsa ba sai a fasa yi maka don baka sani ba? To amma mutum yana zaune abinsa, bai sani ba, bai damu, bai sani ba. Kullum muna faɗa alƙur'ani wannan, wani ya ɗau ƙur'ani duk inda ka ga alƙur'ani da wasalinsa. Ƙur'ani wannan ya ɗauki alƙur'ani ya karanta, ba zai iya karantawa daidai ba, bayan bai iyan ba, kuma bai iyan ba, bai dame shi ba. Duk inda kake so yanzu ka koyi karatun alƙur'ani, ko yaran angonku da su koya maka. Yanzu akwai wadda ya isa ya je bai iya karatun ƙur'ani ba, Allah ya karɓi excuse ɗinsa? A 'ya'yanka da su koya maka, in kana da jikoki da su koya maka, 'ya'yan makwabta da su koya maka, ustazan anguwa da su koya maka, a ko'ina yanzu za a koya. To baka iya ba, kuma baka damu baka iya ba, kuma rashin iyawan kai baka ɗauke shi kayan gabar ba ne ba, kuma da a je a kwantar da kai a kabari. Jama'a mun fahimta? To haka rayuwa lissafi ake mata. Ka lissafa shekara nawa ne a kanka. Kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. In lokaci ya tafi ka yarda ya tafi, ka shirya matafiya, ka shirya matafiya. Kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga 60 zuwa 70 duk da su mutu. Wa aqalluhum, annabi ya ce mafi kashin su ne man yajuzu zalika, wadda zai ƙetara 70. Ka je ka tashi a cikin masallacinku ka ga mutane nawa ne masu shekara 80. Ka leƙa, ka leƙa, baka ga mai shekara 80 ba. To yanzu kai kuma kana da 50 ko kana da 60, to kana jin kai ne za a bar musu a masallacin mai shekara 80 din? A tun da yanzu kai ka duba baka ga mai 80 din ba, to kai yanzu kana jira kai ne za ka saura mai 80 din? Ka ga baka ma kanka lissafi ba. Annabi ya ce daga 60 zuwa 70 galibin al'umma na duk a nan da su mutu. Duk a nan da su mutu, 60 zuwa 70. Jama'a mun fahimta? To idan kana da 40, kaga sai ka yi tunanin saura nawa. Idan kana da 50 sai ka yi lissafin saura nawa. Kaga abin da ya rage ya ishe kama istighfari tukunna. Haka ne? Eh, ya ishe kama istighfari tukunna. Ka duba badakalar da aka yi a secondary school. Ka duba tasowanka abubuwan da aka yi. Haba malam, har yanzu bai kamata ka ɗauki layi mai kyau ba? Me ya rage? Wani yawo da ka yi? Me da ka nema? Me da ka samu? To amma ka samu mutum yanzu ya yi aikin ya gama ya yi ritaya, in ka ji ashar a bakinsa, a ba malam. Da waɗannan shekaru? Ba. To shine kowa haka annabi ce mafi hankali shine wanda yake tuna mutuwa da abin da zai biyo bayan mutuwa. Wannan shine wanda yafi kowa hankali. Ayyun nasi akiyas, aka tambayi annabi a mutane wa yafi dabara, wa yafi wayo, waye mafi hankali a cikin muminai?
Ya ce aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu istidada. Wanda ya fi su tuna mutuwa, wadda adadin tuna mutuwansa ya ɗara na sauran, Annabi ya ce ya fi kowa hankali. Wadda ya fi tanadi ma abun da zai biyo bayan mutuwa, Annabi ya ce a hankali shine first class. Ɗazu na yi sallah babayo, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta mishi. Shekaran jiya da asuba jikin ya tashi, wannan wunin kawai ya yi da daddare Allah ya mishi rasuwa. Ɗazu muka yi sallansa. Gaba ɗaya da ciwon da barin duniyan aure ba ma fa kwana ba ne. Da ciwon yana zaune lafiya, ciwon ya fara kafin ya tafi. To yanzu don Allah kai me kake da shi na tabbas? Don Allah malam. In ka ce a'a kai baka da hawan jini, a'a baka da kaza, an ce maka magana hawan jini ne? Ba shi ba ne. Magana ne kawai na ka shirya. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa kuma kwanciyansa hutu yake yi, Allah ya sa hutu ne, Allah ya sa hutu ne. To shekaran jiya yadda muke tare nan haka ake tare, yadda muke tare nan haka ake tare. Yanzu yana kwanci. So nan ko kama kanka nasiha ko kar ka yi ruwanka, ko ka gyara ko kar ka gyara ruwanka, ko kama kanka izina ko kar ka yi ruwanka. In dai ka mutu mutane za su taru su ma sallah. Allah ya ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Allah ya ce sannan hisabin su yana kanmu, mu ne da mu yi ma kowa hisabi. Allah ya sa hisabin mu ya zama mai sauƙi ne ranar alkiyama. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul gashiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kure Allah ya yafe mu.